Ƙarfe 4:10 daidai Gimbiya Hadiyar ta farka daga daddaɗan baccin da take mai cike da mafarkin gida ɗanta. Cikin matuƙar sauri ta ture bargon jikinta tana mai sakowa daga kan gado. Kai tsaye ta doshi hanyar bathroom tamkar wacce za ta tashi sama saboda sauri. Ta ɗauki tsayin mintuna 30 a ciki tukunna sai ga ta nan ta fito ɗaure da pink ɗin towel a ƙirjinta. Yayin da hannunta kuma yake riƙe da ɗan ƙarami tana tsane ruwan da yake kwance akan wuyarta zuwa fuskarta. Dare ta doshi gaban mirror tana mai janyo kujera ta zauna a kai. Cikin matuƙar natsuwa ta fara tsarawa kanta kwalliya, tana yi tana sakin murmushi tare da lumshe kyawawan idanuwanta. Bata wani cika fuskarta da kwalliya ba, asali ma gira kawai ta ja sai hoda da ta shafa. Tukunna a ƙarshe ta bi pink lips ɗinta da wani haɗaɗɗen man leɓe a samansa. Kana ta ware mayawaiciyar sumar kanta tana mai taje ta a hankali, sannan a ƙarshe ta koma ta tufke ta a wuri guda. Sosai ta bala'in kyau tamkar ita ta tsara kanta, wanda hakan da ta gani ne kuma ya sanya ta sakin murmushi ita da kanta. Tukuna ta miƙe daga kan kujerar tana mai tafiya zuwa gaban haɗaɗɗiyar wardrobe ɗinta ta buɗe ta. Tsayawa ta tana mai kallon kayan da suke shirye a cikinta. Tukunna a ƙarshe ta sauke yatsun hannuwanta akan wasu kayan Fulani farare irin waɗanda kowanne Bafulatani yake sawa sababbi firgil da su. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama sanya kayan da suka yi bala'in amsar jikinta, riga da zani. Tukunna ta koma gaban mirror tana mai zuwa ta ɗauki wasu sarakuna masu tsananin kyau irin nasu na Fulani ta maƙala a wuyanta. Kana ta kawo wata tagoshi ta ɗaura ta tun daga ƙeyarta. Tukunna ta juya gefenta wuraren da hulunan haɓar ta kabarta take tare da jakunkuna suke a sakale, tana mai ciro wata guda ɗaya mai adon ja a ƙarshen ta tamkar yadda kayan jikinta ma suke da ratsin adon ja a jikinsu, ta ɗora ta a tsakiyar kan nata. Wani irin kyakkyawan murmushi ne ya kubce mata a lokacin da ta ga kanta a cikin madubi, saboda ita da kanta ta gane yau ɗin ba ƙaramin bala'in kyau ta yi ba a cikin shigar da ta yi. Tukuna ta sanya wasu tausasan fararen takalma marasa tudu a ƙafarta tare da ɗaukar jakar kaba ta riƙe ta a hannunta. Kana ta sake yi wa kanta wankan turaruka masu sanyin ƙamshi da daɗi. Tukunna ta juya tana mai nufar ɗakin da sandar tsafinta take. Ta je ta ɗauko ta, kana ta kama hanyar waje cikin sauri, tamkar yadda take komai da sauri. A lokacin kuma ƙarfe 5 har ta gota. Kai tsaye ta doshi wurin da suka yi za su haɗu da Buba. Tun daga nesa kuwa ta hango sa shi da direban taxi ɗin da ya ɗauko masu kai tsaye a jikin motar. Yayin da daga gabansa kuma randar tsafin ta tare da sauran kayan suke ajiye. Da alamun dai shine ya taho da su. "Barka da fitowa, kyakkyawar gimbiya, sarauniya ga tsuntsayen masarautar Fulɗe," Buba ya faɗa cikin tsananin ladabi a lokacin da Gimbiya Hadiyar ta ƙarasa wurin, yana mai durƙusa da kansa ƙasa. "Yauwa, barkan ka dai amintacce na," ta faɗa fuskar ta ɗauke da tsantsar murmushi. Tukuna ta juya ɓarin da direban yake tana mai amsa gaisuwarsa da ta ji yana yi gare ta. Kana ta ɗora da faɗin, "Ya kamata mu wuce yanzu saboda lokaci na sake tafiya." Da sauri kuwa Buba ya buɗe mata murfin motar ta shiga, kana ya miƙa mata randar nan da sauran kayan karikitan zuwa ciki. Tukunna ya rufe ƙofar yana mai komawa ya shiga gefen da direban yake. Tukunna direban ya yi wa motar ki yana mai take ta, suka kama hanyar titi ba tare da wani ya san da tafiyarsu ba a cikin gida. Jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. A ɓangaren Asad kuwa, ko da dare yayi gaba ɗaya kasa bacci yayi, babu abin da yake tunani face yadda za a iya sanya manyan kaya a jikinsa a gobe. Domin kuwa ko kusa ko kaɗan baya jin sansa a ransa, hakan yasa ba shi yayi bacci ba har sai da dare ya tsala sosai. Shi yasa yau ko da asuba ta bai iya tashi ba har sai misalin ƙarfe 7 na safe tukunna ya tashi yayi sallah. Misalin ƙarfe 8 na safe ya shiga wanka, bai wani dogon lokaci ba a cikin bathroom ɗin ba. Ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa, yayin da hannunsa kuma yake riƙe da wani ɗan ƙaramin towel ɗin yana tsane sumar kansa da shi. Kai tsaye da shi gaban mirror, gaba ɗaya yana jin komai ne a matuƙar sanye hatta da tafiyarsa kuwa. A haka ya ƙarasa gaban mirror ɗin yana mai ɗaukar mai ya fara shafe jikinsa da shi. Sosai yake jin wata irin fargaba na dira masa ta dalilin kayan da yake shirin sanyawa a yau ɗin. Ko kaɗan ko kusa bai taɓa tunanin zuwan wannan ranar ba, amma ya zai yi, haka Allah ya tsara masa. Sosai ya shafe sumarsa da mayuka tare da taje ta da kuma sajensa har zuwa kan tattausan gemunsa da yake matuƙar zautar da 'yan mata. Ta yadda suke ta fitar da wani irin sheƙi da ƙyalli. Tukunna ya juya yana mai nufar gaban wardrobe ɗinsa. Barin da manyan kayansa suke da mai martaba ke yi masa su yana sawa a jere. A jera masa su ba tare da ko ta kansu yana bi ba ya buɗe. Da ƙarfi ya rumtse idanuwansa yana mai haɗawa da cije lower lips ɗinsa saboda yadda idanuwansa suka yi tozali da sababbin manyan kayan da suke a jere a ciki. Kana daga bisani kuma ya buɗe idanuwan nasa yana mai fara bin su da idanuwa. Tukunna a ƙarshe ya dire 'yan yatsunsa akan wata dark brown ɗin gizna shadda mai bala'in kyau da tsada. Lokaci ɗaya jikansa ya wata irin bala'in sara, kana kuma gaba ɗaya jigar jikinsa suka miƙe suna masu bada yes.
Amma kuma kasancewar gaba ɗaya tunaninsa a yanzu yana ga Hadiyar ne, babu abin da idanuwansa suke hasko masa face fuskarta. Shi yasa ya ƙarasa ɗauko kayan ba tare da ya bi ta kan sabon yanayin da ya dirar masa ba, yana mai dire sa akan gado. Tukunna ya ci gaba da bin da kallo yana mai jin wata irin muguwar tsanar shigar na lulluɓe sa ta yadda har jikinsa yake ‘yan rawa. Assalamu alaikum. Wai har yanzu baka gama shiryawa ba ne Asad dan Allah? Muryar Al'amin ta daki dodon kunnuwansa yana mai faɗin hakan ne ya sanya sa juyawa zuwa ɓarin da ya jiyo sautin da sauri. Yana mai dire idanuwansa a kansa ba tare da ya iya ce masa komai ba. Sanye yake da tasa shigar manyan kayan da ta yi matuƙar amsar jikinsa tare da bala'in yi masa kyau. Kana daga bisani ya janye idanuwansa daga kan Al'amin yana mai mayar da su zuwa kan agogon bangon da yake manne a jikin bangon ɗakin. Da ƙarfi ya rintse idanuwansa yana mai ɗan cizon leɓensa na ƙasa a hankali saboda yadda ya ga lokaci ɗaya da ya ja da yawa. Tukunna a ƙarshe kuma ya sake wara su akan kayan tare da sauke su ‘yan yatsunsa akan inner waist ɗin da ya ɗauko. Su ya fara sanyawa a jikinsa kafin daga bisani kuma ya ware dogon wandon kayan yana mai zura ƙafafuwansa a ciki. Ya subhanallah! Da ƙarfi ya rumtse idanuwansa tare da cizon leɓensa a daidai lokacin da fatar jikinsa ta haɗu da kayan, domin kuwa tamkar wacce take manne da garwashi a kanta haka ya ji tsantsar azaba na gogarsa. Sai dai kuma hakan bai sa ya fasa sanya su ba, asali ma sai rigar da ya ɗauko ita ma ya buɗe ya zara. Lokaci ɗaya kuma jikinsa ya ɗauki wata irin kyarma yayin da idanuwansu kuma suka kaɗa suka yi jajajar tamkar gauta. Gumi kawai ke aikin tsatsafo masa a duk ilahirin jikinsa. Wash Allah na, ummi na. Ya faɗa cikin wata irin murya a lokacin da ya ɗora hula a kansa saboda yadda ya ji kan nasa ya yi wani irin bala'in nauyi tamkar wanda ya ɗora dutse. Ga kuma wani irin azababban zafi da yake fitowa daga cikin hular tamkar zai ƙona sa. Wanda hakan kuma ya sanya Al'amin da hankalinsa ke kan wayarsa ya ɗago kai da sauri yana mai sauke idanuwansa a cikin na Asad. Da matuƙar sauri ya miƙe tsaye yana mai faɗin, ya dai Asad, me yake damun ka ne? Me yasa idanuwanka yin ja haka ne? Ya jero masa tambayoyin lokaci guda yana mai kafe sa da idanu. Amma a maimakon Asad ya ba su amsa sai gani kawai ya sake taune leɓensa da matuƙar ƙarfi yana mai ɗora yatsunsa akan hular da niyyar ya cire ta. Saboda yadda yake jin tamkar ana saukar masa da ruwan wuta daga cikinta. Ta yadda har zuwa yanzu ya zamto numfashinsa sai da ƙyar yake iya jansa tare da fesarwa, amma kuma tunowa da fuskar Hadiyar tare da kalaman babban yaya sai ya yi saurin girgiza kansa yana mai yarfar da hannunsa a ƙasa. Tukunna ya juya zuwa ɓarin da Al'amin yake yana mai buɗe baki cikin wani irin sauti ya ce, mu je ko? Kana ya gaba ba tare da ya tsaya jiran cewarsa ba. Iyakar kyau kau yau Asad ya yi kyau a cikin sigar manyan kayan, irin wanda rabansa da ya makamancinsa shi kansa ba zai ce ga lokacin ba, sai dai kuma yanayin azabar da yake ji tattare da kayan ce ta sanya ko lura da hakan shi bai ma yi ba. Domin ko lokaci ɗaya gumi ya fara ɓata su. Ƙarasowarsu cikin falon ya yi daidai da lokacin da mami ke ɗauko ruwa a cikin firij za ta sha. Jin sautin motsinsu da ta yi ne ya sanya ta juyawa da sauri zuwa ɓarin da yake. Kai masha Allah, ashe haka yaron nawa suke da tsananin kyau, ban sani ba sai yau. Ko kufa yanzu dan Allah ba ku ji, ba ku fi jin daɗin jikinku ba cikin shigar mutunci haka. Mami zafi nake ji, wayyo Allah jikina zai ƙone mami. Cewar Asad cikin wata irin murya take rawa yana mai sake rintse idanuwansa da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake damun ka ne zaki? Me yasa idanuwanka yin ja haka? Ta jera masa tambayoyin a jere kana kuma a firgice tamkar yadda Al'amin ya ruɗe da jin furucin abokin nasa. Tana mai ƙarasawa zuwa wurin da suke tare da kife tafin hannunta akan fuskarsa, amma sai kuma ta janye sa da sauri saboda wani irin azababban zafi da ta ji ya dake hannun nata. Ummi, kayan da ne za su ƙona ni, gaba ɗaya zafi nake ji sosai. Asad ya sake faɗi a rikice kuma da sauri. Gumi na ci gaba da yanko masa ta tsakar kansa zuwa kan goshinsa. Amma ka yi addu'a kuwa kafin ka sa su a zaki na? Fulani ta faɗa a rikice tana mai fara buɗe murfin jarkar hannunta. Shiru Asad ya ba tare da ya iya cewa komai ba, wanda hakan kuma shine ya sanya ta gano amsar tambayar ta gare sa, wato a'a bai yi ba kenan. Ba tare da ta ƙara ce masa komai ba, ta dire bakinta akan bakin jarkar, tana mai fara karanto addu'o'in kariyar Allah har na tsawon wasu mintuna. Tukunna daga bisani ta janye kanta tana mai miƙa wa Asad ruwan tare da faɗin yi maza ka sha wannan. Da sauri ko ya manna bakinsa a bakin jarkar da suka fara ja don azaba yana mai lumshe ido a lokacin guda tare da sakin wasu irin gauraye ajiyar zuciya saboda yadda ya ji shigar ruwan cikinsa tamkar saukar ruwan kankara, kafin daga bisani kuma sanyin ya fara ratsa ilahirin jikinsa yana mai jin zafin na kaucewa gaba ɗaya. Ba shi kuwa iya janye bakinsa daga kan jarkar ba har sai da ya ji ruwan da ke cikin bakinsa ya daina kucewa zuwa makoshinsa, tukunna ya sake ta a ƙasa ta faɗi yana mai fesar da numfarfashi tare da jin kaso 80 cikin 100 na azababban zafin da yake ji a jikinsa ya tafi, ta yadda har gumin da ke yanko masa da kuma tsananin ciwon da kansa ke yi masa shi ma ya kau. Ya jikin naka yanzu? Alhamdulillah mami, yanzu bana jin zafin irin na ɗazu. Ya faɗa yana mai sake limshe idanuwa.
To kaga amfanin addu'a ai kenan ko? Don haka yanzu ina jin ku, ku yi azkar kafin ku wuce. Da Tom suka amsa mata suna masu haɗa baki a tare suka yi tamkar yadda ta sabar musu a baya. Tukunna a ƙarshe ta bi su da ruwan addu'o'i tare da fatan alkhairi. Sannan suka yi sallama suna masu ficewa daga cikin falon tare da dosar wurin da motar su take. Yau Al'amin ne ya zauna a mazaunin direba yayin da Asad kuma yake a gefensa a haka. Suka tafi yana mai jin fargabar rashin sanin tarbar da za ta yi masa a yau na lulluɓe sa. Babban zaure Locust. Yau gaba ɗaya ahalin da ke cikin gidansu Sheikh Ahmad sun yi kwanan farin ciki irin wanda suka manta rabon su da su yi kamar sa. Musamman ma Ummi da Abba ta dalilin dawowar Bir a gare su. A ɓangaren Gimbiya Tasmir kuwa jiya ta jima ba ta yi bacci ba saboda tunanin nata ahalin da ta baro ba tare da ta san halin da suke ciki ba yanzu. Tukunna a ƙarshe bacci ɓarawo ya sace ta, hakan ko shine ya sanya yau bata farka da wuri ba har sai misalin ƙarfe 7 na safe. A hankali take ɗan motsa jikinta kafin daga ƙarshe kuma ta buɗe idanuwanta akan Iman da ta juyawa barin da take baya zaune akan sallaya tana karatun Alƙur'ani. Shiru tai ba tare da ta iya cewa komai ba, sai aikin kallon bayan Iman da take tana mai sauraron abin da take faɗi, wanda ko kusa ko kaɗan ba ta san ko meye shi ɗin ba, sai dai kuma duk da haka ba ƙaramin daɗi ta ji yayi mata ba a kunnuwanta. Kana kuma ga wata irin nutsuwa ta musamman da ta ji tana saukar mata a ilahirin jikinta. Tamkar an ce Iman ta jiyo zuwa kan gadon ta tsayar da karatun da take yi, tana mai jiyowa ta kalle ta. Hakan ko shine ya sanya idanuwansa haɗewa cikin na juna. "Barka da tashi antina, fatan kin tashi lafiya." Ta faɗa cikin tsananin fara'a tana mai rufe Ƙur'anin hannunta. Hakan da Gimbiya Tasmir ta ji ne ya sanya ta ture tattausan bargon da yake rufe a jikinta tare da miƙewa zaune daga kwancen da take. Kana ta buɗe baki tana mai faɗin, "Lafiya ƙalau, fatan ke ma kin tashi lafiya." "Alhamdulillah antina." Ta faɗa tana mai juyawa ta doshi hanyar bathroom bayan ta ajiye Alƙur'anin a ma'ajiyarsa. Ba wani dogon lokaci ta ɗauka a ciki ba kuwa, ga ta nan dai ta fito tana mai faɗin, "Yauwa anti, ga ruwan wanka can na haɗa miki da duk ma wani abin buƙata, ki je ki kafin nan ni kuma na gama gyaran ɗakin." Da Tom kawai ta amsa mata tana mai sauka daga kan gadon tare da yin hanyar bayan, yayin da ita kuma ta fara gyara bedsheet ɗin da yake akan bed ɗin cikin sauri. A can ɓangaren Bir kuwa shi ma ba shine ya tashi ba har sai misalin ƙarfe 7:30, kasancewar jiya sosai suka daɗe suna hira shi da Auta kafin su yi bacci. Gaba ɗaya kuma a rabin hirar labarin iya ne yake bawa Auta. Bude idanuwansa ya daidai da lokacin da shi kuma Auta ya rufe Alƙur'aninsa. Hakan ne ya sanya Bir sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya yana mai bin Ƙur'anin har ma da Auta da kallo daga kwancen da yake. "Ina kwana yayana, ashe ka tashi," cewar Auta cikin fara'a a lokacin da ya jiyo ɓarin da Bir yake. Limshe idanuwa Bir yana mai jinjina masa kai ba tare da ya ce komai ba. Kana daga bisani kuma ya buɗe idanuwansa akan fuskarsa tare da faɗin, "Kai ma har ka tashi kenan." "I, ai tun asuba na tashi muka je masallaci ma." Jinjina kai Bir yayi ba tare da ya ce komai ba, yayin da Auta kuma ya ɗora da faɗin, "Akwai ruwan wanka na haɗa maka a ciki da duk wani abin buƙata na aje ma, ka tashi ka je ka yi su, Ummi na can na jiran fitowar mu." Sake jinjina masa kai yayi yana mai miƙewa zaune tare da zuro ƙafafuwansa ƙasa, tukunna daga bisani ya miƙe yana mai juyawa yayi hanyar bathroom ɗin. Yana dab da ƙarasa bakin ƙofar ya jiyo yana mai faɗin, "Gimbiya bata zo ba? Ina ɗin za ta zo?" Cewar Auta da sauri cikin zaro idanuwa waje yana kallon yayan nasa. "Nan ta zo ta ganni mana." Bir ya faɗa a hankali kwance, shi ma yana kallon ƙanin nasa. "A'a yayana, ai mu a nan ba a irin haka, addinin mu bai yarda budurwa ta zo ɗakin saurayinta ba." "Kamar ya?" "Ina nufin yanzu Gimbiya ba za ta na zuwa ɗakin ka ba." Auta ya faɗa a tsanake yana kallon yayan nasa, yayin da shi kuma Bir ya taɓe baki yana kallon Auta kafin daga bisani kuma ya juya yana mai cigaba da tafiyarsa tare da faɗin, "Ku wa'annan iyayen naku yayi yawa da yawa, komai ba a yi, babu kyau babu kyau." Da sauri Auta ya gimtse dariyar da ta ciyo sa saboda jin yadda Bir ya yi furucin da alamun dai gaba ɗaya abubuwan da aka ce masa ba a yi ɗin tun jiya sun fara bashi haushi. Yayin da shi kuma ya shige cikin bayin yana ci gaba da mitarsa. Bai fi minti 30 ta ɗauka a cikin bayin ba sai ga ta nan ta fito ƙirjinta ɗaure da tawul. Ruwa na ɗiga a jikinta a lokacin kuma tuni Iman ta gama gyaran ɗakin fes. Hakan ne yasa tana ganin ta fito ta ce, "Yauwa antina, tawo gaban madubi ki zauna, yau ne ce zan tsara miki kwalliya don Allah." Murmushi kawai Gimbiya Tasmir ta tana mata ba tare da ta ce komai ba, sai tafiya da ta zuwa kan kujerar tamkar yadda Iman ɗin ta buƙata. Mai ta fara shafe jikinta da shi, kana Iman ta matso kusa da ita, tana mai fara tsara mata sanyar kwalliyar da ta bala'in yi mata kyau da amsarta. Ba wani ado mai yawa ta cika mata ba, asali ma gida ce kawai ta zana mata, sai wani irin haɗaɗɗen man leɓe da ta shafa mata akan jajayen lips ɗinta, sai kuma powder a fuskarta, amma duk da haka ba ƙaramin bala'in kyau ta yi ba. "Masha Allah, gaskiya antina ke ɗin mai kyau ce wallahi," cewar Iman a lokacin da ta fara taje mayawaiciyar baƙar tattausar sumar Gimbiya Tasmir, yayin da ita kuma ta saki murmushi tana mai faɗin.
To ai ban kai ki ba fa, amma ke ta wannan abu haka tun jiya.
Wane ni, wane 'yan kashi na, sai dai kuma idan zagi na kike sanyi ne, shi yasa zaki ce haka, cewar Iman a lokacin da take tsaga tsakiyar gashin nata. Kana a ƙarshe gaba ɗaya ta watsa sa zuwa gadon bayanta ta yadda har ya kusa zuwa ƙugunta ba tare da ta tifke mata shi ba. Masha Allah, wayyo antina, dan Allah kalli kanki a madubi, na san yau dole uncle ya ruɗe. Iman ta faɗa tana mai ja baya, kasancewar ta gama yi mata duk abin da ya dace. Kyakkyawar murmushi Gimbiya Tasmir ta saki, tana mai kallon kanta a madubin tare da jinjina irin kyawun da ta yi a yau ɗin cikin ranta ita da kanta. Tukun a ƙarshe ta miƙe daga zaunen da take tana mai yin gaban wardrobe ɗin. Wata zababbiyar baƙar rigarta mai tsananin kyau da ɗaukar hankali ta sanya a jikinta. Kana ta ɗauki wata haɗaɗɗiyar mayyar sarƙa mai adon duwatsu kalan na jikin rigar ta ɗaura ta a kanta, ta yadda adon duwatsun suka kasance sun zauna akan goshinta, yayin da tsintsiyar hannunta da kuma yatsunta suke ta fitar da ƙyallin zobunan gulagulan da suke maƙale a kansu. Da sauri Iman ta matso zuwa kusa da wurin da take tana mai ɗaukar ɗan ƙaramin gyalen rigar ta yafa mata shi aka. Tukunna ta ɗan zamosa ya dawo daidai rabin kanta, ta yadda gaba ɗaya sumar kan nata ta bayyana a fili gwanin ban sha'awa. Ita kuwa Gimbiya Tasmir takwabinta ta ɗauka ba tare da Iman ta lura ita ba ma, tana mai zura ta a cikin wani aljihu da yake daga cikin gaban rigar, wanda ba kowa ne ke lura da shi ba ma, har dai ba wai ka san akwai sa ba. Tukuna ta rufa wa Iman baya suna masu kama hanyar waje. Sallamar da Iman ta yi ita ce ta janyo hankulan gaba ɗayan mutanen da ke cikin falon. Zaune a ƙasan kafet ɗin suna masu juyowa gare su, har da Sheikh Ahmad kuwa. Bill Martin ya shirya cikin shigar riga da wando na jeans da suka bala'in yi masa kyau, yana manne a jikin Ummi tana shafa kansa tamkar wani ɗan goye, wato dai a taƙaice tun daga jiya har kawo yau ya ƙwace wa auta fadarsa. Gaba ɗayansu babu wanda bai furta masha Allah ba, domin saboda ganin irin kyawun da Gimbiya har ma Iman suka yi. Sai kaka kawai da take aikin kyaɓe baki tana jiran jifar Gimbiya da mugun kallo a wani irin sheƙeƙe. Shi kuwa Biyar cikin sauri ya buɗe baki yana mai faɗin, kai gaskiya Gimbiya ta kin yi kyau sosai, ta wannan kusa da ni ga wuri ki zauna kin ji. Da sauri gaba ɗayansu suka mayar da idanuwansu kansa suna kallon sa ta da Abba kuwa fuskokinsu ɗauke da marmashi. Yayin da Ummi kuwa ta dungure masa goshi tana mai faɗin, na ga dai alamun wannan jaririn nawa kwata-kwata baka da ta ido, ko ƴar kara ma baka iya ba akan gimbiyar nan taka kai, to ba za ta zo ɗin nan ɗin ba. Da sauri kuwa ya sanya tafukan hannayensa yana mai rufe fuskarsa alamun ya ji kunya kenan wai. Yayin da mutanen cikin falon kuma gaba ɗayansu suka sanya masa idariya. Su kuwa su Gimbiya suna ƙarasowa wurin suka zauna kanta durƙushe a ƙasa tana mai faɗin, ina kwanan ku. Ta fara da gaishe da Abba duk suna amsawa. A haka har ta zo kan kaka, amma a maimakon ta amsa tamkar yadda kowa sai ji suka yi ta ce, to da ban kwana ba har kya gani, aikin banza aikin wofi kawai, yoni har an isa a yi min wani salon gulma da kini bibi da har zai ji hankali na zuwa ga wanda ya bawa gabas baya. Tsit kake jin falon yayi, kowa na jin ba daɗi da furucin da kaka ta yi, yayin da ita kuma Gimbiya ta ta dago idanuwanta tana mai satar kallon kaka, tukuna ta mayar da su ƙasa tana mai mamakin abin da ta tsarewa tsohuwar nan da ta addabe ta. Sai dai kuma yau ko kaɗan bata ji haushin kalamanta ba, domin kuwa har ta fara sabawa ma. Hakan yasa ta raya a ranta cewar lallai ne tsohuwa baki san wace ce Tasmir ba, amma na san ta inda zan bullo maki, tabbas zan yi maganin ki cikin ruwan sanyi. Ta wannan ki zauna kusa da ni, kin ji diyar albarka, Ummi ta faɗa tana mai matsa mata gefenta tare da jin ba daɗi a ranta da furucin da kaka ta yi. Ita kuwa Gimbiya a hankali ta taso tana mai zuwa ta zauna a jikin Ummi, wanda hakan da kaka ta gani ne kuma ya sanya ta taɓe baki tana mai faɗin, ayi dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Shi mutum dama idan aka ce bashi da zuciya ai sai dai haƙuri, wai har da su ‘yar albarka. To ina albarka take a tare da kafura? Ta karasa maganar tana mai sake taɓe baki. Shi kuwa Biyar a hankali ya ɗago kansa yana mai watsa idanuwansa a cikin na kakar tasa. Gaba ɗaya walwalar fuskar sana ɗaukewa, kana ya buɗe baki yana mai faɗin, na ga alamun dai tsohuwar nan ba son zamana kike a cikin gidan nan ba. Haba dan Allah, me ta miki ne? Idan ma kuma don ba addinin ku ɗaya ba ne, ni ma ai ba addini na ɗaya da ke ba. A'a jika na, me na yi zafi haka kuma har kake faɗin bana son zaman ka a cikin gida? Ni wallahi ba haka ba ne ba, kuma tunda baka so zan daina daga yanzu.
Kaka ta faɗa da sauri tana mai kama bakinta da hannu, yayin da su kuma su Sheikh Ahmad duk suka yi shiru ba tare da wani ya ce komai ba. Shi Kobir idanuwansa ya limshe saboda jin abin da ta faɗa. Har ga Allah, tun kallon farko da ya yi wa tsohuwar ya ji ta shiga ransa saboda ganin ta da ya kusan tsufansu ɗaya da iyarsa, amma sai dai kuma abin da take yi wa gimbiyarsa yasa ya ji ta fara bashi haushi. Yauwa kun ga mu ci abinci rana tana yi ko, cewar Abba. Tukuna Iman ta fara sabin ɗin kowa tana mai tura masa gabansa. Haka suka ci abincin suna yi suna ɗan barkwancin su, abin gwanin ban sha'awa. Yayin da Bir kuma yake ta basu labarin iyarsa, a haka suka gama tas. Kana Iman da Gimbiya Tasmir suka ɗauke kwanukan suna masu kai su kicin. Shi kuwa Sheikh Ahmad miƙewa tsaye yana mai faɗan shi ya wuce makaranta.
Da Allah ya kiyaye hanya suka raka sa. Ita kuwa Gimbiya Tasmir suna shiga cikin kicin ɗin ta ga wani window. Hakan ne yasa tana ajiye kwanukan ta wuce gabansa tana mai leƙawa. Haɗaɗɗen ɗan ƙaramin gadin ne mai cike da shuke-shuken furanni kala-kala, gwanin ban sha'awa da shi. Take ko ta ji wani wurin yayi matuƙar burge ta, kasancewa ita dama ko a da tana gida ba ta da wurin zama muddin za ta fito waje wanda ya wuce gadin. Hakan ne yasa da sauri ta juya tana mai ficewa, "Kin ga yar uwa, ina ce hanyar da za ta kai ni wurin nan." La, ai anti, kina fita daga kicin ɗin nan ma ga wata ƙofa nan a kusa da ta kicin ɗin, ta nan ma idan kika bi ciki za ta kai ki, za kuma ki iya zagayawa ta waje duka. A'a, bara na bi ta nan cikin ma kawai, cewar Gimbiya Tasmir tana mai ficewa ba tare da ta jira jin abin da Iman za ta sake faɗa ba. Tana kuwa fita ta ɗora yatsunta akan handle ɗin ƙofar tana mai murɗasa. Take ko ta buɗe, hakan yasa ta danna kanta zuwa ciki, fuskar ta ɗauke da tsantsar annuri. Shi kuwa Biyar ganin da ya Abba ma ya tafi ne ya sanya sa kallon Ummi yana mai cewa, "Ummi, zan je waje." "To yaro na, amma fa kar ka wuce bakin gate tunda kaga ba sanin wani wuri kai ba." "To Ummi na, ba zan wuce ba," ya faɗa yana mai miƙewa yayi wajen, yayin da ita kuma ta tashi tana mai hayewa sama, zuciyarta cike fal da farin ciki. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi.